Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Misbahu na marubuciya Sidiya, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A ɓangaren Lubabatu kuwa, tun lokacin da ta shiga hannun hukuma take cin baƙar wuya da azabar safe daban, ta daddare daban. Azaba suke mata har lokacin da ta amsa laifinta, saboda an same ta dumu-dumu da laifin kashe mijinta Alhaji Sambo. Alhaji Sambo shine mijin Lubabatu na farko. Mutum ne hamshaƙin mai arziki wanda ya tara 'ya'ya tsakanin maza da mata har su 19. Bayan mahaifiyarsu ta rasu ya auri Lubabatu. A wannan lokacin ita kuma Lubabatu ba ta son shi. Don haka bayan an yi auren ta koma juya shi ta yanda ranta ke so. Shi kuwa ya dinga biye mata a duk yanda ta ce hakan za a yi, saboda son da yake mata. Wata rana ta sa Alhaji Sambo ya tattara 'ya'yan nan nashi su 19 ya kai su kotu akan a yi masa farar takarda da su. Babu shi babu su, shi ba ubansu ba ne. Wannan al'amari ba kaɗan ba ya ɗaga wa mutane hankali, don duk wanda ya ji ma cewa yake ba a hayyacin shi yake ba. Inda Allah ma ya taimaki 'ya'yan ba yara ba ne. Daga ciyaman na local government sai 'yan kasuwa da sauransu. Autar cikinsu ita ce sa'ar Lubabatu. Wannan zai tabbatar wa mai karatu Alhaji Sambo dattijo ne mai tarin 'ya'ya da jikoki. Bayan wannan al'amari ya faru, kwatsam wata rana aka wayi gari Lubabatu ta zuba wa Alhaji Sambo guba a fura ya sha ya mutu. Ta kuma tattara dukiyar shi gaba ɗaya ta gudu. Bata tsaya ko ina ba sai ƙasar Ghana. Wannan abu shine ya sanadiyar haddasa wa mahaifin Lubabatu ciwon ɓarin jiki, wanda har sai da ya zama ajalin shi. Mahaifiyarta kuwa baƙin ciki ya sa ta tattara kayanta ta bar ƙasar. Duk irin wannan abubuwan da suka yi ta faruwa, Lubabatu bata sake waiwayo gida ba sama da shekaru 10. A can ƙasar Ghana ta sake yin wani aure, inda ta auri wani bawan Allah mai suna Malam Alhassan. Ko da ta aure shi yana da matar shi ɗaya mai suna Wasila da 'ya'yansu bakwai. Wata rana 'yar hatsaniya ta haɗa su da Malam Alhassan. Lubabatu ta faki dare, dama ranar girkinta ne. Ta kwankwatse masa gaba, ta haura ta bar ƙasar. Daga nan ta daɗe bata sake waiwayo gida Najeriya ba. Sai bayan wani lokaci ta dawo Kano da zama, inda take zaune tare da wasu dattijawa. Bayan ƙaryar da ta shata musu na cewa ta yi hatsari ne ta manta komai na rayuwarta. Tunda suka ji haka suka riƙi Lubabatu tamkar yadda suka haifa. Dama ba su taɓa haihuwa ba. Daga wannan lokacin Lubabatu ta zama tamkar 'ya a wurin waɗannan bayin Allah. Inda a nan ne Hajiya Gwaggo ta ganta ta ji kuma ta kwanta mata, har ta yi sha'awar ta haɗa ta aure da Dadi. Lokacin da Hajiya Kairu mahaifiyar Kaltum ta ji abin da ya faru da 'yarta tilo, ba kaɗan ba ta kukan baƙin ciki da nadamar irin turbar da ta ɗora 'yar tata a kai. Mugun hali irin nata ya sa mahaifin Kaltum ya ji ba zai iya ci gaba da zama da ita ba. Tun a wancan lokacin ya rabu da ita. Ya so ya karɓi Kaltum amma Hajiya Kairu ta hana shi saboda ita kaɗai ce 'yar shi a duniya. Ƙarshe ma da ya matsa kotu ta doka shi, inda ta zuba kuɗi aka yi mata farar takarda da mahaifin Kaltum. Akan babu shi babu Kaltum. Sakamakon sharrin da Hajiya Kairu ta yi masa akan yana neman ransu ne ita da 'yarta. Tun daga wannan lokacin bai sake neman su ba. Ya daɗe yana jinya sakamakon abin da ya faru da kuma irin son da yake wa Hajiya Kairu da 'yar shi Kaltum. Sai da dangin shi suka yi da gaske kafin ya samu abin ya fita daga ran shi. Daga baya ya sake aure ya kuma tara zuri'a da wannan matar da ya sake aure. Ko sau ɗaya kuma Hajiya Kairu ba ta taɓa tunanin tura Kaltum wajen mahaifinta ba. Yanzu da wannan al'amarin ya faru, Hajiya Kairu ta yi nadama iya nadama, inda ta ɗora wa kanta laifin duk wani abu da ya faru da Kaltum a rayuwa. Lokacin da labarin wannan abu ya isa wajen dangin mahaifin Kaltum, sun yi Allah wadai da halayen Hajiya Kairi.
A gefe ɗaya kuma suna tausayin Kaltum, don duk wani abun da take yi mahaifiyarta ce ke sanya ta. A yanzu haka ita ke zaune da Kaltum a babban asibiti, wanda iya wuya Kaltum tana shan ta. Kuma ba sa sa ran Kaltum za ta sake wata rayuwar a wannan duniyar sakamakon ƙonewar da ta yi. Abin har ya taɓa ƙwaƙwalwarta, don kusan ba ta iya gane waye a kanta. Sai dai da yake rayuwa a hannun Ubangiji take, takan yi Allah ya ikon shi a kanta. Ranar da daddare Hajar da Dadi suna zaune a sashen shi, take mishi magana akan ya kamata su je su gano Kaltum. Wannan batu ya yi matuƙar ɓata ran Dadi, ya nuna akan ba inda za su je. Washe gari Hajar ta samu Hajiya take faɗa mata akan ta yi wa Dadi magana kan ya kamata su je su gano jikin Kaltum. Ta nuna wa Hajiya akan har yanzu Kaltum fa matar Dadi ce, tunda ba sakin ta yayi ba. Saboda haka bai kamata ya manta da haƙƙinta da ke rataye a wuyan shi ba. Ba ta kuma so Allah ya kama shi da wannan haƙƙin. Jin haka ya sa Hajiya ta ƙara yabawa Hajar tare da ƙara tabbatar da lalle yanzu Dadi ya yi aure. Hajiya ta yi wa Dadi faɗa a kan batun, ta kuma nuna masa haƙƙin Kaltum da ke kan shi. Sarai Dadi ya san wannan aikin Hajar ne, ba don ya so ba haka ya haƙura a kan su je ɗin. Washe gari gaba ɗayan suka shirya don zuwa dubo Kaltum, wanda a ranar mahaifin Kaltum shi da iyalan shi su ma suka zo duba Kaltum ɗin. Da ƙyar aka bari su Dadi suka shiga inda Kaltum take. Mahaifiyarta tana kan dadduma tana neman gafarar Allah kan abubuwan da ta aikata. Lokacin da Hajiya Kairu ta gansu ba kaɗan ba ta ji kunyar haɗa ido da su. Musamman Hajiya, saboda yadda take jin kunyarta sosai. Wanda yardar da ta yi mata ne ya sa har ta yi sha'awar haɗa jini da ita. Shine lokacin da Hajiya ta haɗa auren Dadi da Kaltum ɗin. Duk wanda ya ga Kaltum a wannan halin da take ciki a yanzu sai ya tausaya mata matuƙa. Ga ta a kwance, da ita da gawa ba su da bambanci. Ba mm ba mm. Hajiya Kairu na kuka ta shiga neman yafiyar Hajiya akan abubuwan da suka faru. Duk da Hajiya na takaicin sanin Hajiya Kairu da ta yi, bai hana ta yafe mata ba. Ƙanwar mahaifin Kaltum da aka zo tare da ita ce ta dinga maidawa Hajiya Kairu da martanin abubuwan da suka faru. Hajiyar Dadi ta yi mata faɗa akan ya kamata su yadda da ƙaddara ko ma wace iri ce. Mahaifin Kaltum har hawaye sai da ya zubar lokacin da ya ga halin da 'yarsa ke ciki. Da Hajiya Kairu ta nemi yafiyarsa, ko kaɗan bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yafe mata saboda 'yar shi. Dukansu suna zaune, kowa sai sannu yake wa Kaltum da bata san suna yi ba. A hankali Kaltum ta buɗe ido ta zuba su kan ƙofar shigowa. Hannu take ƙoƙarin ɗagawa tana nuna ƙofar, amma ba su ga kowa ba. Jini ne ya shiga fito mata ta hanci da baki. A gefe ɗaya kuma tana ci gaba da nuna ƙofa. Da sauri Hajar ta je ta kira likitocin da ke kula da ita. Amma kafin su ƙaraso rai ya yi halin shi, don kuwa Allah ya yi wa Kaltum rasuwa. Hajiya Kairu ta yi kuka kamar ba gobe, kowa sai da ya tausaya mata. A ranar da jimamin abin su Hajiya suka koma gida. Washe gari aka wuce da gawar Kaltum don a yi mata sutura a kai ta gidanta na gaskiya, wanda tare da mahaifin Kaltum ɗin aka wuce. Washe gari da yamma ne su Hajar suna zaune a sashen Hajiya suna ƙara jimanta al'amarin da ya faru jiya a asibiti. Sai ga Barista Kabir ya zo musu da labarin cewa an yanke wa Lubabatu hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon kisan kai da ta yi har sau biyu, ta kuma yunƙurin sake aiwatar da wani a karo na uku. Wannan ne ya sa babu wani hukunci da alƙali ya ga ya fi cancanta da Lubabatu bisa ga doka sama da rataye ta. A hakan ma wai an yi mata da sauƙi ne. Wannan al'amari shi ma ba kaɗan ba ya sake ɗaga hankalin su Hajiya. Hajar har da zubar da 'yar ƙwalla saboda tausayi. Barista tambayar Hajiya ya akan ina Dadi yake. Hajiya ta ce ai tun lokacin da komai ya warware Dadi baya zama, don yanzu ma harkokin kasuwancinsa sai daɗa buɗawa suke yi. Abu mai sanyi Hajar ta kawo barista ta ce wa Hajiya, ni zan je in kwanta, kaina ke ɗan yi min ciwo.
Hajiya ta ce, "To Allah ya sa kafara ne. Ki tabbatar kin sha magani kafin ki kwanta tukunna." Ta ce, "Kin ma ci abinci kuwa?" Dan so sake ya Hajar ta tare da cewa, "Na sha shayi ɗazu Hajiya." Hajiya ta ce, "To ai ka ji shashanci, wai shayi. Na ga shayi ai ruwa ne ba abinci ba. Mutum ya san ba shi kaɗai ba ne amma sai sakaci. To maza ki je ki nemi abinci ki ci kafin ki fara aikin baccin." Murmushi Hajar ta ce, "To insha Allahu zan ci Hajiya." Hajiya ta ce, "To ai shi kenan, sai kin fito." Daga haka Hajar ta yi sallama da barista ta wuce ɓangarenta. Kusan duk lokacin da Hajar za ta ji abin da ya ɗaga mata hankali sai kanta ya yi mata ciwo, wanda idan ba bacci ta samu ta yi ba, ba ta jin sauƙi. Ita kuma da haka laulayin ya zo mata. Barista Kabir kafe Suzy da ido ya da ke kwance tana aikin daddanna waya. Hajiya ta ce, "Tashi Hajiya ƙarama, ki canja mana tasha zuwa Sunna TV saboda magarba ta gabato." Tashi Suzy ta canja tashar kamar yadda Hajiya ta ce, sannan ta dawo ta kwanta. "Hajiya, na ji kin ce Hajiya ƙarama. Ba dai Hajiya ƙarama ba ce ta wannan girman haka?" Murmushi Hajiya ta irin nasu na manya ta ce, "Yo kai da Kabiru da wautarka da wace ce?" Ya ce, "Wallahi Hajiya ban ɗauka ita ba ce, saboda na san aike ɗin ta mutane ce, ba a raba ki da jama'a. Na ga ta girma ne sosai." Hajiya ta ce, "Lalle kuwa ga ta nan dai, an gama makaranta tuni, wanda Hajiya Goggo ma ta hana da yanzu ta yi nisa a karatu a jami'a. Ina ga ko don ba a ƙasar kake zaune ba ne tun wancan lokacin shi yasa, kuma ka ga ba ku taɓa haɗuwa a Kano wajena ba. Lokacin da za su zo sai sun tafi da jimawa kai kuma kake zuwa." Da mamaki barista ya ce, "Wannan haka yake, amma kuwa na ji kunya. Mutum da jinin shi a ce ya kasa gane shi." Iya murmushi kawai Hajiya ta yi. Kabir ya ce, "To ai ita ɗin ma na ga bata fiye magana ba." Hajiya ta ce, "Ai haka take Hajiya ƙarama, bata wani fiye magana ba, musamman ma idan bata san mutum ba. Da dai murgayiya Hasina ce idan ka zo, da sai ka gaji da surutu." Barista ya ce, "Allah sarki, Allah ya gafarta mata ya sa ta huta." Hajiya ta amsa da amin. Daga haka ta ce, "Bari in shiga daga ciki kafin lokacin sallah ya gabato." Har ƙasa Kabir ya tsuguna ya ce, "To a fito lafiya Hajiya." Hajiya ta shige, shi kuma ya koma ya zauna. Sun daɗe a tsaune tsakanin shi da Suzy, ba wanda ya ce wa kowa komai. Ganin haka ya sa ya kau da shirin da ɗauko wa Suzy hira. Sama-sama dai suka dinga hira, a nan har yake gaya mata yadda alaƙar shi take da Hajiya. Sai a lokacin ne ma Suzy ta ɗan sakar masa fuska. Rana a nan Kabir ya ci abincin dare ya ta jiran Dadi ya dawo su gaisa, amma bai dawo da wuri ba. Ganin dare yayi ya sa ya masa sallama ya tafi. Wani daren Asabar ne Hajar da Dadi suna zaune suna hira. Yana ba ta labarin irin ci gaban da ya samu a harkar kasuwancin shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda duk ya ta'allaka samun nasarorin akan Hajar. Hajar ta nuna jin daɗinta matuƙa game da yabon da ta samu a wajen Dadi, tare da yi mishi fatan samun nasara fiye da wannan. Wani abun da mai karatu bai sani ba shine tun bayan lokacin da wannan al'amarin ya faru, Dadi bai sake kwanciya da Hajar ba. Ba kuma wani abun ne ya sa haka ba, tsabar nauyin Hajar ɗin da yake ji. Yake kuma ganin idan ya neme ta kamar bai kyauta ba sakamakon abin da ya faru tsakanin shi da ita a baya. Duk da ko ya ji cewa a wancan lokacin ɗin Hajar ɗin ma tana a matsayin matar shi ne, amma ya kasa yafewa kanshi. Tun Hajar na tunanin ko akwai wata matsalar ce a ƙasa wanda bata san da shi ba, da yasa Dadi ya ƙi neman ta a shimfiɗa, har ta gano ba komai, kawai nauyinta Dadi ke ji. Ba kuma wai don baya son hakan ba ne, kawai yana kai zuciyar shi nesa ne. Ganin haka ya sa Hajar ta shirya tsaf don ƙara wa kanta daraja da kima a idon mijinta. Washe gari da daddare bayan ta yi sallama da Hajiya ta dawo sashinta, ta sake yin wani sabon girkin da ta san mijinta ya fi son shi sama da kowanne abinci. Bayan ta gama ta ci ado matakin ƙarshe, sannan ta zauna tana jiran dawowar farin cikinta. Dadi sai wajen ƙarfe 10 ya shigo gidan. Sashin Hajiya ya fara zuwa ya tarar sun yi bacci. Bai yi ƙoƙarin tashin su ba ya wuce zuwa sashin Hajar. Tun farkon shigar shi ya ga wasu sababbin sauyi Da wani irin ƙamshi mai matuƙar sanyaya ruhi ya fara cin karo. Hajar ce ta fito cikin wasu ƙananan kaya, riga da wando masu matuƙar ɗaukan hankalin mai kallonta. Wanda ya ƙara tabbatarwa da Dadi cewa yau ɗin ta musamman ce. Wani salo mai tafiyar da nutsuwa ta dinga yi masa. Ruwan wanka ta fara haɗa masa, ta taimaka mishi ya cire kayan shi. Dadi shi dai binta yake da kallo, yana kallon ikon Allah. Hajar ɗin shi ce yau duk ta canza mishi kamar ba ita ba. Wani abun mamakin bai wuce yadda ya ga alamar cewa tare take son su yi wankan ba. Shi dai ya zauna kawai, duk abin da ta ce mishi sai binta yake yi. Ko a wajen wankan salo-salo ta dinga yi mishi. Shi dai Dadi da ƙyar ya ƙarfin halin haɗiye yawun bakinsa. Bayan sun fito ta bashi wuri ya kintsa, ita kuma ta koma ɗayan ɗakin ta shiryo cikin kayan bacci masu masifar kyau, wanda kusan da su da babu duk ɗaya ne. Abinci ta fara gabatowa da Dadi, da kanta ta rinƙa bashi a baki yana ci. Shi dai da ƙyar yake cin abincin, don ko taste ɗin abincin baya ji. Iya soyayya salo na ƙarshe, kissa da kisisina duk ya gani a wajen Hajar. Sai wani shagwaɓa take yi mishi. Daga nan ta ja su sai zuwa ɗakin baccinsu, wanda ta ƙawata shi da furannai launin jajaye. Ga wasu kendira an kunna suna fitar da wata irin wuta. Dole ne duk abinka wajen nan ya burge ka. Tsarin ya yi matuƙar burge Dadi, wanda har sai da ya furta ya yi kyau. A wannan daren sai da Hajar ta tabbatar wa da Dadi ita ɗin ta musamman ce, kamar yadda komai nata yake na musamman. Dadi kuwa jinsa yake a wata sabuwar duniya. Albarka kuwa sai kalar wadda Dadi ya manta ne bai saka wa Hajar ba a wannan daren. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Maman Hanif, nake cewa a yi saurare lafiya.